Assalamu alaikum manyan 'yan jarida maza da mata. Ina farin cikin isar muku da wannan muhimmin nasara da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta samu wajen yaƙi da aikata miyagun laifuka a jihar Kano. Bisa umarnin babban sufeton janar na rundunar 'yan sanda na ƙasa, Sufeto General Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, wanda ya umarci dukkan rundunoni na 'yan sanda da ke lunguna sako-sako wajen kawo ƙarshen masu aikata miyagun laifuka. Yau ina sanar da ku cewa mun yi nasarar cafke mutane tara da ke cikin wata ƙungiyar 'yan fashi da makamai da suka addabi jihar Kano da kewaye. Kama waɗannan ɓata gari ya biyo bayan rahoton wani fashi da aka yi ranar 8 ga watan Oktoba 2005 da misalin ƙarfe 2 na dare a unguwar Wambai Ɗorayi Babba a nan cikin garin Kano. 'Yan fashin ɗauke da bindigogi sun ƙwace mota ƙirar Toyota Yaris, kuɗaɗen gida da na ƙasar waje har kimanin naira miliyan 3,700,000, wayoyin hannu guda uku da wasu kayayyaki. A lokacin harin sun ji ma wata mata rauni mai tsanani, inda suka cire mata haƙori da ke sanye da haƙorin gwal. 'Yan sanda da ke Ɗorayi sun isa wurin ba tare da ɓata lokaci ba, suka kuma kama mutum ɗaya daga 'yan fashin nan take. Daga baya na umarci rundunar Special Intervention Squad, wato masu kai ɗaukin gaggawa na musamman, a inda suka cafke sauran mutane takwas a wurare daban-daban a jihar Kano da Kaduna. Mutanen da aka kama sun haɗa da Abubakar Aminu mai shekara 22, Aliyu Aliyu mai shekara 23, Abubakar Usman mai shekara 22, Suleiman Sani mai shekara 20, Yusuf Yusuf mai shekara 17, Abdulrahman Aliyu mai shekara 23, Salisu Husaini mai shekara 17, Suleiman Abdullahi mai shekara 20, Abdulmutallab Sa'ad mai shekara 24. Waɗannan mutanen duka sun amsa laifin da suka aikata da ake tuhumar su da shi kuma, inda suka bayyana inda suka shiga hare-haren fashi da makami daban-daban a Abuja, Kaduna da Kano. Ciki har da fashin da aka yi a unguwar Jakada Ɗorayi a nan cikin birnin Kano. Abubuwan da muka kwato daga hannunsu sun haɗa da bindiga ƙirar double barrel da harsasai 18, bindiga ƙirar Bature Falcon pistol, bindiga ƙirar Phoenix pistol, abin yankan ƙarfe, adduna guda biyu, wuƙaƙe masu kaifi guda huɗu, fitilu torchlight guda uku, jar mota ƙirar Toyota Corolla LE wacce suke zuwa fashi da ita, wayoyi guda biyu. Dukkan waɗannan da aka kama za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Kuma muna ci gaba da ƙoƙarin ƙwato ƙarin kayayyakin laifin. A cikin wannan aiki, shirinmu na Operation Kukan Kura ya taka muhimmiyar rawa wajen rage laifuffuka a jihar Kano. Sata da ƙwacen waya a titi ya ragu ƙwarai. Harkar 'yan daba da faɗan daba sun taƙaita sosai. Ina yaba ma jami'an 'yan sanda da suka yi jagorancin wannan aiki. Sun nuna ƙwarewa da jaruntaka. Ina kuma kira ga sauran jami'ai su ci gaba da nuna ƙoƙarinsu da kishin ƙasa. Haka kuma ina godiya Jama'a jihar Kano goyon bayan da suke bayarwa wajen nasarar wannan aiki. Muna ƙara kira ga al'umma su ci gaba da ba mu bayanai domin tabbatar da tsaro rayuka da dukiyoyin jama'a a faɗin jihar Kano. Na gode.